Ka taɓa tambayar ka abin da zai faru a zaɓen shekara ta 2027 idan har ta tabbata cewa 'yan Najeriya sun iya sauya gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu? Kazalika 'yan Najeriya sun iya sauya gwamnonin da suke kan mulki na jam'iyyar APC da sauran jam'iyyu waɗanda ba su gamsu da tsarin shugabancinsu ba? Haka zalika 'yan Najeriya suka samu zarafin sauya 'yan majalisar dattawa, ma'ana sanatoci. Haka zalika suka samu zarafin sauya 'yan majalisar wakilai da a yanzu ake ganin gaba ɗaya sun gaza wajen iya samar da dokoki ko kuma kawo ci gaba da magance matsalar tsaro a Najeriya. To abin da zai faru guda ɗaya ne, za a ci gaba da tafiya a tsarin da aka taho ko da kuwa jam'iyyun hamayya sun kwashe dukkanin kujeru tun daga matakin jiha, majalisun wakilai na tarayya da kuma sanatoci har ma da shugaban ƙasa. Me yasa za a ci gaba da tafiya a tsarin da jam'iyyar APC ta baro duk kuwa da cewa an canza gwamnati? Abin da ya sa shi ne ba sauya gwamnati ne abin da ya dace ba, sauya ɗabi'ar jami'an gwamnati da kuma sauya ɗabi'ar 'yan ƙasa shi ne abin da ya dace. An sauya jam'iyyar PDP aka kawo jam'iyyar APC, amma me ya sauya daga tsarin gudanar da gwamnati? Tun daga shekarar 1999 mun shugabannin ƙasa aƙalla guda huɗu, amma dai system ɗin kusan guda ɗaya ne. Kusan za ka iya cewa shugaba guda ɗaya ne ya zo da abin da za a iya cewa yana da manufa na sauya tsarin da kuma kawo sauyi a tsarin tattalin arziki, tsaro da kuma haɗa kan ƙasa baki ɗaya. Bayan shi fa sai tsarin ya ci gaba da tafiya a yadda aka taho da shi. To wani babban abu da ya kamata mu duba shi ne tsarin ƙasar nan dole idan za a canza shi, dole idan za a yi gyara zai fara ne daga ni da kai da ke da ku gabanin tsarin ya tabbata. Wani zai tambaye ni shi a matsayinsa na talaka meye ruwan shi kuma da tsarin gyaran ƙasa? Abin da zai faru shi ne na yi tsari na harkar siyasa, na kuma tafi da harkokin siyasa na wasu mutane da dama musamman a fannin kafafen yaɗa labarai. Amma abin da na lura da shi shine duk gurin da muka je kamfen abin da mutane suke buƙata shine kuɗi. Ka je gidan mai unguwa sai ka ba da kuɗi, ka je gidan dagaci sai ka ba da kuɗi, ka je gidan sarki sai ka ba da kuɗi, ka je gun DPO sai ka ba da kuɗi, ka je gurin dattawan jam'iyya sai ka ba da kuɗi, ka je ƙungiyoyin duk da za su zo duka kuɗi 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 ake bayarwa. Sai na lura cewa akwai wani ɗan siyasa da na yi tambaya sai yake gaya min cewa babu wani ɗan takara ko in ce ɗan takara ƙalilan ne suke da zarafin da za su iya gudanar da harkar siyasar su 100% ba tare da tallafin wasu ba ko da a mataki na local government ne, musamman local government da ke ƙauyuka. So amma me yake faruwa? Mutane ne suke zuwa su yi investing su sa kuɗinsu saboda me? Saboda idan an ci zaɓe a ba su wani kwangila ko wani abu ko tsarin gudanar da gwamnati da za su rinƙa zame abin da suka kashe har ma su maƙudan riba. Kai ka san duk ɗan kasuwan da ya sa ₦1,000 abin da yake so samunsa ta kawo masa ₦10,000 a shekara 4, balantana kuma a tsari na siyasa. Saboda haka muddin dai al'umma suka ɗauki cewa babu ɗan takarar da za su zaɓa sai wanda ya ba su kuɗi, dagaci a ba shi kuɗi, mai unguwa a ba shi kuɗi, hakimi a ba shi kuɗi, ku a ba ku kuɗi in za ku yi zaɓe. Kowa kuɗi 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 kuɗi, to ya kake tunanin kuma za a kare mandate ɗinka? Yaushe za ka zo ka ce a yi maka kaza a yi maka bayan saya kai? So ka sayar an saya, saboda haka abin da ya rage shine ka jira a juya ka a sarrafa ka yadda ake so tun da dama sayan ka aka yi. In kuma kana son sauyi na gaske, sauyi da kake fatan ya kawo gyara a tsarin gudanar da ƙasa, to wajibi ne ka ƙauracewa siyasar kuɗi kuma ka fatattaki dukkanin wanda ke gabatar da tsarin siyasa ta kuɗi domin cimma muradunsa. Na bar ku lafiya.